Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat kashi na 10, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bakin Hajiya Sadiya ya kasa rufuwa sai murmushi take. Sun samu har an kai ta gado ma nan fa aka rintsa. Aka rintsa kowa sai ƙarewa wannan mata da yaranta kallo ake. Suna zuwa Hajiya Sadiya ta rungume innar Jannat tana wa Allah godiya bayan sun gaisa da mai gari ne kuma ya miƙo wa Hajiya Sadiya yarinya a towel. Duk na siyayyan da Hajiya Sadiya ta yi musu ne na haihuwa. Mai gari ya miƙo mata yar sannan ya ce an samu ‘yata Sadiya yana murmushi. Wani hawayen daɗi ne zubowa Hajiya Sadiya ta rungume yarinyar a ƙirjinta tana jin wani daɗi na ratsa ta. Lallai haɗuwarsu da wannan mutanen alkhairi ne. Sai da ta gama ganin ‘yar sannan ta baiwa su Jannat. Aljannatu ce ta fara karɓa sakamakon ta mai son yara, ita kam Jannat ta tafi wajen innarta. Innarta na ta shafa fuskarta tana murmushi tana sake yi wa Allah godiya da ya kare mata ‘yarta ba dabarar ta ba ko wayanta. Hajiya Sadiya ta ƙura Jannat ta ɗaura mata ‘yar hannunta ta ce ƙanwarki. To haka dai suka wuna asibiti aka sallame su su duka suka ɗunguma suka yi can garin Kaltanga. Amina sai ganin su kawai ta yi gaba ɗaya inda ba su zo da Jannat gidan ba aka kai ta gidan mai gari. Nan Amina ta ci mamaki kamar ya kashe ta. Wai Hindatu ta haihu to yaushe ta yi cikin kuma masu ba ta gan shi ba. Ya aka yi hakan? Lallai ta yi sake ko shi ne ta ji ana cewa ta yi ɓarinsa ashe bai ɓare ba. Ai kuwa wallahi da ta san da shi da ta daɗe da kwarara shi a rariya kai ta ji baƙin ciki kam. Abu ɗaya ne zai hana ta tada balbalin bala'i a gidan nan shine Ruth da ta gani fuskar ta babu alamar rahama kuma bata manta dukan da ta sha a hannunta ba har bakinta ya yi tsini. Ranar suna ina matan suke? Tun safe Hajiya Sadiya ta shirya inda aminanta Hajiya Sale Hajiya Turai suka hallaro gidanta domin tafiya suna. Hajiya Sadiya ta ce babu wacce za ta je da shi har su Fadimatu don haka sun zauna gida tare da Jannat. Ƙarfe 9 suka Kaltanga kai tsaye gidansu Jannat suka wuce. Nan fa 'yan gari aka taro ana sauraron fitowarsu a tare suka fito su uku. Kai kowace ta sha leshi ɗan ubansu ga kyau na gugan kyau. Nan fa motar da ke biye da su ta iso. Wani polis ya kira samari nan suka fara shiga da kayan womas gidansu Jannat. Ga katan-katan na ruwa da lemo 'yan gari sai kuskus suke. Anya inna Jannat kuwa ba za a neme ta a rasa ba wata rana, wallahi da ƙyar in ba su yanke kanta ba. Haka Hajiya Sadiya suka shiga gidan inda suka samu 'yan gari wadda suke mutunci da innar Jannat suna ƙoƙarin haɗa murhu nan suka dakatar da su aka fara shigowa da womas. Nan fa kallo ya koma sama domin su kansu kulolin abin kallo ne balle kuma abin da ke ciki. Na Hajiya Sadiya ta ba da umarnin a buɗe guda uku farko na wanda za a ci yanzu sauran sai da rana. Plate na roba da spoon da suka zo da shi aka fara zuba lafiyayyar masa da ta sha siga da miyar da ya ji kayan ciki. Ho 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 Wata a rayuwarta tunda take a Kaltanga ba ta taɓa cin irin wannan miyar ba. Su kuwa Hajiya Sadiya sun ga ƙauyanci, dariya kawai suke. Hajiya Saliha ta ce sauran warmers ɗin a shiga da su kicin, abincin rana ne a ciki. Fried rice ce da kuma fried spaghetti, sai soyayyen naman rago da kuma naman kaji. Wannan da rana za a ci. Ana haka sai ga samari suna shigowa da raguna, an yanka guda biyu masu lafiya da ƙoshi, wai in ji mai gari. Dama Hajiya Sadiya ta kira shi ta wayan Hafsa ta ce a yanka, idan ta zo za ta ba da kuɗin. Nan fa wanda suke mutunci da Innar Jannat suka fara rangada guda, irin tsofin maroƙan ƙauyen nan suka fara yi wa Hajiya Sadiya da Hajiya Saliha da Hajiya Turai kirari. Nan aka fara barin kuɗi, Innar Jannat baki har kunne, hamdala kawai take a ranta, ta rasa wannan Hajiya Sadiya wace iri ce, wannan wace irin zuciya ce da ita, dama akwai irin waɗannan mutanen ne ko kuwa? Ni dai na ce akwai Innar Jannat domin akwai wadda kuɗi shigo musu kawai suke kuma ba su da wani buƙatar su, kuma suna neman hanyar kashewa, dama ƙiris suke jira. Akwai waɗanda kuma ko kuɗin zai kashe su ba sa iya yi wa wani abu da su. Allah ya datar da mu. Haka taro ya ci gaba da gudana inda Innar Jannat take ta shiga kaya tana fita, ta sa wannan ta cire wannan, haka Sadiya ma sai sa mata ake ana cirewa. Wannan duk aikin Hajiya Saliha ne. Abinci kuwa rana na yi aka fara rabo, nan gidan su Jannat ya cika kamar ba masaka tsinke, wanda ba sa mu'amala da Innar Jannat ma sai da suka zo domin wance ce ta gaya wa wancan ta gaya wacce wance ga dai abinci gidan Malam Abdullahi. Ana haka ne kuma katuwar bus ta faka a ƙofar gidan. 'Yan Jannat fans group ne da kuma Kainuwa fans duk dai suke ta tururuwar zuwa. Daidai lokacin ne kuma Amina ta ji zaman gidan ya gagare ta, don kuwa ji ta yi kamar ta rasu. Tana fitowa ta haɗu da fans ɗin Jannat, nan suka fara rarar juna, ta fita da gudu sakamakon hannu da wata a cikinsu ta kai mata. Haka aka yi taro tashi lafiya babu tashin hankali, inda kowa ya tafi da maganar waɗannan aminan juna uku a bakinsa. Tunda ake taro ko a gidan mai gari ne ba a taɓa irin wannan ba. Amina na fita sai wajen sarkin bokaye, tana zuwa tsabar baƙin ciki kawai ta fashe da kuka, shi kuwa dariyar ƙeta ya fashe da ita sannan ya ce, "Hatsabibiya ta wajena, bai kamata a ce kullum ke ce da nasara ba. Shekaru 10 kina nasara a kanta, sau ɗaya kawai ta ci nasara a kanki amma kike kuka. Idan ke ce ita ya zaki kenan? Me ke tafe da ke, me kike so a yi mata?" Share hawayenta ta yi sannan ta ce, "Ya kai mai share mini kuka, ina son ka aukata Hindatu ta shiga duniya rasa inda take, ba sai ita wannan shegiyar Hajiyar Sadiyar take take kowa tana ganin ta ba, balle ta zo ta taimaka mata. Ina son yadda Jannat ɗin ta bar gidan ta shiga duniya ita ma ka kora ta." Dariya ya kwashe da ita sannan ya ce, "Hatsabibiya ta wajena, hakan ba zai yiwu ba, duk da Hindatu tana cikin janaba, wato jinin haihuwa, amma kullum bakinta da azkar ta inda ta fi ki kenan, don haka ba a kanta za mu yi aiki ba, a kan 'yar da ta haifa za mu yi, ba da ita suke taƙama ba, to za su gani." Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan shekaru 7. Ban ƙara waiwayen su Hajiya Sadiya ko Innar Jannat ba sai bayan shekaru 7. Gidan Hajiya Sadiya na fara zuwa, yanayin gidan ya sauya sosai, da alama an ƙara wasu gine-gine da sauye-sauye. Shiga na yi sai na gano da alama wani biki ake a gidan. To bikin waye? Na tambayi kaina. Ƙarasawa ciki na yi daidai bakin gate na uku na tarar da Nafisa ƙanwar Hajiya Sadiya da Fadimatu ‘yarta da Aishatu suna magana. Gaisawa muka yi, Nafisa ta ce, "Mrs. Abdul, yau kuma an waiwaye mu kenan."
Dariya ne na ce, "Eh wallahi kuwa, sai da nai da gaske ma na gane ki." Wallahi ita ma dariyar ta yi sannan ta ce, "Haka ko?" Na ce, "Eh." "Kin yi aure ne?" Na tambaye ta. "'Ya'yana uku, Fadimatu biyu, Aishatu kuma ɗaya. Da cikin na biyu." Na ce ma Allah, Allah ya ɗayyaba. Wa ake auren wa ake a cikin gidan nan? Nafisa ta ce auren Hajara fa. Rike baki ne na ce o Hajar an girma har ana aure. Ta ce i wallahi, ki shiga ciki, antin na ciki. Wucewa na yi inda ta kutsa, ina kutsawa na iso bedroom ɗin Hajiya Sadiya. Lallai idan ka ga Zara dole ka ga wata. Hajiya Sala da Hajiya Turai ne zaune bakin gado, ita ma ka sai sauran ƙawayensu. Gaisawa muka inda na nemi waje na zauna na yi mata Allah ya sanya alheri. Waya na Hajiya Sadiya ta ɗauka, kira ta yi sai na ji ta ce, "Aljannatu, ina Jannat?" Shiru ta yi sannan ki gaya mata ku zo tare, sannan ta sauke wayar. Ba fi minti 5 ba sai ga 'yan mata biyu da akalla za su yi shekara 16 sun shigo. Fara ce tas ɗayar kamar za ka taɓa jini ya fito, sai ɗayar kuma baƙa ce sai dai zallar madarar kyau ne a kwance kan fuskarta. Sanye duka suke da pink a baya, inda bakar ya fi zama a jikinta sakamakon ta mai mulmulallen jiki, tana da kyakkyawan diri ga hanci ga idonta daidai misali, ba ta fiye gashin gira ba, bakinta daidai misali. Duk inda ake kai ta kai domin Black Beauty ce, daga ka ganta kaga cikakkiyar Kanuri. A tare suka gaida waɗanda suke zaune a falon. Hajiya Turai ce cikin dariya ta ce, "Janet, ni wannan toliya na kanki kan ba za ki je ki warware shi ba, kullum gashi a tolai a kai." Ita dai dariya ta yi domin har yau ba ta magana. Sai Aljannatu ce ta ce, "Kai mu kin san wai idan ka bar gida, gida ya barka, ba ta son ta manta da yare ne ko sannan kuma gashin ya yi yawa shi yasa ake rasa inda za a sa shi. Yanzu mu samu kamar wannan ɗin mamana, ai so muke, mom kina gani kai kamar gwiwa." Gaba ɗaya aka kwashe da dariya sannan Hajiya Sala ta ce, "To na yi shiru, ƙawalli mai karɓawa ƙawarta zance komai iri ɗaya har sunan ma." Hajiya Sadiya ta ce, "Ni dan Allah Sala ki bar ni na aiki yara ko." Cikin tsokana ta yi magana. Hajiya Sala ta ce, "To na barki. Aljannatu." Hajiya Sadiya ta kira sunanta. Na'am cewarta. "Hajiya Kubura ne suka zo, to kuma babu fas a hannunsu, kin san ba a samu kai musu ba, to kuma ta zo da yaranta da ita gaba ɗaya, da haka ki je ki samu Marcus ki ce ya kira first gate ya gaya musu a bar su su shigo, kina ji na?" Eh ta ce sannan ta ce, "Janet mu je." A cewar Hajiya Sadiya ita ma aikenta zan yi tafi naki. Aljannatu ta juya ta tafi tana cewa Jannat ma haɗa a ɗaki. Girgiza kai Jannat ta yi sannan ta juya ga kallonta wajen Hajiya Sadiya. "Jannat, ki je kicin. Ki je kicin ki na kira Hanna ta ɗau abinci ku kai sashen yayan ku dai. Suna can da Anwar da Julaibib da sauran abokansa. Yanzu ya kira na kai musu abinci. Sun dawo daga ɗaurin aure sun gaji. Maza ku yi sauri ki samu Hanna a kicin tana jiran ki." Girgiza kai Jannat ta yi sannan ta juya ta fita. Wata cikin ƙawayen Hajiya Sadiya ta danna tsaki ta bi Jannat da rara, ita dai ta ma fita ba ta san tana yi ba, sannan ta ƙara da cewa aikin banza. Hajiya Saliya da ta kawo ya ta ce, "Lafiya kuwa Hajiya Lami, me yarinyar nan ta miki ne kullum cikin harara da zagi? Ina kun haɗu idan kun haɗu idan rashin magana da ba ta yi ne, ai ba ita ta ɗaura a kanta ba, ya kamata ki fahimta." Tsakin ta sake yi sannan ta juya kai ba ta ce komai ba, da alama Jannat ɗin tana matuƙar ba ta haushi. Kai tsaye kicin ta wuce inda ta samu Anna da wata 'yar aiki sun gama shirya abincin nan suka ɗauka, ta yi musu jagora suka nufi fat ɗin Hudai. Suna zuwa ƙofar Jannat ta yi musu alamar su ajiye su tafi.
Murmushi Hannatu ta yi sannan suka ajiye don ta san Hudai baya son ko kaɗan ake shigan masa part idan ba anti ko sisters ɗin shi ba. Tafiya suka yi sannan ta yi knocking ta ciki aka ce waye, shiru ta yi domin ba ta iya cewa komai. Jin shirin ne ya sa Hudai ya gane Jannat ce, sosai tausayinta ya ƙara kama shi. A kullum idan ya ga Jannat tausayinta ƙara kuwa yake masa a cikin rai, sosai yake jin ba daɗi. "Jannat ce," cewar Hudai. "Ka je ka buɗe mata, Julaibib." Har Julaibib ya miƙe zai buɗe, Anwar ya karab ya ce, "Bar shi malam, bar na buɗe mata." Tashi ya buɗe ƙofar yana murmushi ya ɗaga mata hannu alamar hi. Ita ma murmushi ta yi ta ɗaga masa nata hannun sannan ta sunkuya da nufin ɗaukar basket ɗin da tire ɗin ta shiga da shi ciki. Ya saurin ce mata, "A cutie, bari na shiga da shi, za ki iya tafiya kawai, akwai abokananmu a ciki da yawa." Girgiza kai ta yi alamar to domin ita ma ta jiyo muryarsu kuma ba ta son shiga. Yanzu da za ta shiga ta ajiye ta fito a cikinsu waɗanda ban san ta ba sai an samu mai cewa Hudai, "Ita wannan ƙanwar taka 'yar girman kai ce, ba ta iya gaida mutane ba ne?" Domin ba yau aka fara ba. Bakin mutane ne ba ta so, shi yasa ba ta fiye shiga waje ba idan ba a san ta ba ko kuma ba tare da Aljannatu ba. Tana matuƙar shiga damuwa ta rashin maganarta, amma ta san wani hanin ga Allah baiwa ne kuma ba ta taɓa da ta sanin ganinta haka ba. Kullum godewa Allah take da ya yi ta haka, ita kanta ta san akwai ta da tawakkali ko a ina ta nemo shi oho ba ta sani ba, ita dai tana tunanin ƙila wajen innarta ne kawai. Haka ta koma inda suka ci gaba da shiri. Anwar kuwa yana koma abokansa suka zuba masa ido ca, murmushi ya sannan ya ce, "Lafiya kuwa?" Hudai ya amsa da lafiyar ce ta kawo haka malam. Me na hana Jannat shigowa to? Sabida sa'idinawa irin ku, cewar Anwar. Nan dariya Hudai ya kwashe da shi sannan ya ce, "Yanzu har ni za ka gaya wa sa'idinawa ko akan Jannat ɗin? To wai me kake nufi ne?" Anwar ya ce, "Za ka gane abin da nake nufi nan gaba." Gaba ɗaya samarin 'yan ƙasa da shekaru 30 suka kwashe da dariya sannan wani cikinsu da ake kira Abdallah ya ce, "Kai malam, me yake nufi kuwa idan ba soyayya ba?" Dariya Hudai ya sannan ya ce, "Ne ba Jannat ɗin wannan 'yar yarinyar Sahal a jannatin mu fa ce." Cikinsu ya ce Wani a cikinsu ya ce, "O kar ka ce min wannan Black Beauty Kanuri girl ɗin." Kafin Hudai ya ce komai ya ci gaba, "Gaskiya yarinyar oba ce, duk da ba za ta yi 17 ba amma ta haɗa komai na jin daɗin rayuwa, ga ta Black Beauty ga ta fara'a. Ban taɓa jin maganar ta ba amma na san wannan in ta yi magana sai an kusa suma don kullum cikin murmushi take, ba magana kam, wallahi wannan yarinyar za a." Kafin ya ƙarasa Anwar ya saka masa wani gigitaccen tsawa, "Ya isa dalla malam. Ka zo kana ta siffanta siffar yarinya a gaban waɗannan ƙattun masu tsinanniyar sha'awa. Ya isa please, musamman ma wannan," ya nuna Hudai. Dariya Hudai ya kwashe da shi sannan ya ce, "Haba yaro, ni wai kake faɗi? Ni ai ko matan duniya sun ƙare ba zan so Jannat ba. Kai ka fi kowa sanin dalili. Ina da kishi, in fact gaskiya ba na son farar mace, Black Beauty nake so kamar dai ita Jannat ɗin mai kyau kamar ta. Amma wallahi ka ji na rantse Jannat ba ta min ba, kuma ma ƙaddara ni Hudai zan kamu da son Jannat. To idan so ne ajalina ba zan iya auren ta ba. Na ƙara maimaitawa, kai na fi kowa sanin hakan, don haka bar maganar kawai, ni ma zan yi me zan yi ma da bebiya." Hudai ya ƙarasa maganar yana dariyar mugunta. Anwar da ya zo wuya ya ɗau filon kujera ya jefa wa Hudai sannan ya ce, "Na ji ɗin ɗan iska kawai. Sorry Dr. Anwar," in ji Hudai yana dariyar shakiyanci. To haka dai Hudai ya yi ta zurma Anwar shi kuma yana shaƙa, abokansu kuma suna musu dariya. Anwar da Hudai tare suka gama makaranta. Anwar likitan mata ne, Hudai kuma likitan ƙashi ne, Julaibib kuma injiniya ne, yana aiki da wani kamfani na ƙera mashina. Asibiti ɗaya suke aiki da Anwar da Hudai. An yi bikin Hajara lafiya an gama lafiya.
Inda aka kai amarya gidanta da ke GRA, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Ta wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam, kwana lafiya.